Wata sabuwa wai in ji 'yan caca. Majalisar Dokoki ta Jihar Kano ta amince da gyara dokar Ganduje da ya yi wajen ganin cewa ya tsige shi kansa Mai Martaba Sarki Sunusi. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yanke shawarar yin gyara a dangane da dokar da shi kansa Ganduje ya amfani da ita wajen ganin cewa ya tsige naɗin Sarki Sunusi nan take a yanzu haka a jihar Kano. Wannan al'amari ya yi matuƙar ba mutane mamaki duba da yanayin yanda shi kansa Sarki Sunusi bai tsammanin cewa ko zai iya dawowa wannan jiha ta Kano ya ci gaba da gudanar da mulkin sarautarsa ba, yayin da ta tabbatar da cewa wannan majalisa ta amince da gyara dukkanin waɗansu masarautu waɗanda Gandujen ya yi a cikin jihar Kano, yayin da ake ganin cewa kamar waɗannan masarautu duka za a rushe su ne, wanda kuma an tabbatar da cewa za a gyara wajen ganin cewa an dawo da Sarki Sunusi jihar ta Kano ya ci gaba da gudanar da mulkinsa. Wannan al'amari babban al'amari ne ta yadda waɗansu mutane daga fitar wannan bayani suka fara ƙalubalanta a iri-iri, yayin da suka tabbatar da cewa dai har Injiniya Abba Kabir ya yi wannan al'amari, to lalle fa babu shakka ba sa tare da shi. Wa'ana dai za a yi a fashe ban ƙwarya yanayin yadda ake ganin cewa shi kanshi yanzu shi kansa Mai Martaba Aminu wanda yake a kai a kan mulkin jihar Kano ɗin da sauran masarautu, babu wani abu da suka gaza wa jihar Kano ɗin, suna yin mulkin su daidai gwargwado ba tare da ɓata wani ko cizguna ba. Akan menene za a riƙa maida masarauta siyasa wanda kowa ya zo sai ya zo da sabon sarkinsa? Wannan ba daidai ba ne, duba da yanayin damar da aka ba wa gwamna ya naɗa sarkin da yake so a jiharsa. Sai dai fa wannan dama ta yi yawa ta yadda ake ganin za a riƙa juya damar ba daidai da abin da ake so a juya ba. Ma'ana dai samsam wannan al'amari bai hau garin doron constitution ba irin na mulki na ƙasa Najeriya kuma da aka samar, amma sai dai yanzu haka ana nema a dawo da shi ya zama kamar hakan, duba da yanayin yadda aka hango Ganduje ya yi naɗe-naɗensa, shi ma kuma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo zai tsige wannan naɗe-naɗe ya dawo da wanda Kwankwaso ya naɗa, ma'ana dai ubangidansa a siyasa. Yayin da mutane suke ƙalubalantar wannan al'amari, to fa lalle babu shakka ta wani fannin waɗansu yaban hakan suke, yayin da suke bayyana wa duniya irin roman demokaradiyyar da za a sharɓa idan Sunusi Lamido Sunusi ya dawo jihar Kano, duba da irin yanayin yadda suke kawo dalilai masu muhimmanci a dangane da tafiyar siyasar Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta cewa Sarki Sunusi Lamido yana ɗaya daga cikin wanda zai ba shi goyon baya 100% idan a cikin jihar Kano yake, idan kuma shine nan wanda yake sarki a cikin jihar Kano. Lalle babu shakka kuma ya ba shi gudunmawa a lokacin zaɓensa. Abubuwa da dama Sarki Sunusi ya yi wajen ganin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf ya samu nasarar lashe wannan kujera tasa ta gwamnan jihar Kano, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka ya samu nasarar cinwa gaci a dangane da hakan da yake na rami, ma'ana dai hakan da yake yi na wajen ganin cewa ita kanta gwamnatin ta samu kafuwa. To sai dai kuma gashi gwamnatin ta samu kafuwa kusan shekara ɗaya shiru ba a yi wa Sunusi Lamido komai ba, wanda yanzu haka aka tabbatar da cewa ana sane ana so kuma a taimaki Sunusi Lamiɗon ta fuskar dawo da shi ya ci gaba da mulkin sa a cikin jihar Kano, wanda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki a yanzu haka a cikin jihar ta Kano. Wasu sun yarda da wannan lamari, wasu kuma mutanen ba su yarda ba, sai dai ita yanzu haka majalisar a zartarwa ta zartar da wannan al'amari. To masu sauraron mu ne da kullun, shin wannan irin al'amari za ku duba a nan wajen ganin cewa shi kansa Sarki Sunusi ya ɗauki maƙudan kuɗi ya bayan lokacin da ake neman zaɓe, ya kuma taimaka da duk irin taimakon da zai bayar domin a ci wannan zaɓe. To dama ya yi ne domin yana ganin irin abin da shi ma zai samu. Dama an ce ba a zuba jari sai ana tunanin abin da za a girba. Lalle babu shakka shi dai zai girbi alkhairi a daidai wannan lokaci. Za ku yi fatan alkhairi ne ko kuma za ku kalubalanci Injiniya Abba Kabir Yusuf akan wannan zartarwa?